55, 155 ne. To tunda 155 ne, bai kai ma da 60 ba, wancan 165 ne, tazaran kwana nawa aka samu a tsakani? Kuma da bincike mana, ko barci kuke yi? Nawa? Kwana 9? To tara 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 nan ne yayi wa aka samu shekara 9. Ko ya gaya muku? Yawa, ba kwana 9 ne a tsakani ba? To wannan taran, wannan taran, wannan taran, to in ka auna shekaransa nawa ne? Shekara 300. Shekara 300 nan da aka yi, to kaga yanzu tara tara sau 100, kuma lissafi. Tara sau 100 nake so. To 900, to alhamdulillahi, 900 ko? To ƙaddara tara sau 100, ha ila yau, 900, kuma sau 100, 900. To na ji 900 nan sau uku a buga min shi kuma. 900 sau uku nawa ne?
270.
270? 270? To 270 a raba shi gida 270. Dubu
2,700.
2,700? To shi kenan, naji 2,700 ba? To a ciki 2,700 akwai ragowan IMT na shekara taran da muka bari, a bari a MT. Ko mun bar ƙofar jubba guda ɗaya, wannan na jubba ɗaya ɗayan za mu koma mu zare ta daga baya. To yanzu tun da 2,000 ne da nawa? 700, to ƙaddara shekara 3 kwana nawa ne? Shekara 3. Aƙalla dai ya kai kwana 1000 da wani abu ai. Ai ɗari, kwana 300, kwana 300, kwana 300. Ba 900 ba ne? To kuma ga kwana 100. In mun gama ta, a kwana 300 muka gama 100, ai 120 za mu kawo ko? Ya zamanto an samu 360 60 ba, to a shekara 1000, a shekara 3 kwana, a saurara, 1020, a shekara 3 1020. To yanzu muna da dubu nawa muka samu? 2,700. To nan uku mun samu, nan ma dai kaddara mun samu shekara 3, ba muna da shekara 6 ba? A 700 muna da shekara 2. Shekara nawa muka samu? Takwas. Mun samu shekaru 8 ai sahihi ko? To ragowar nan da a wancan shekaru 9 kuma da muka bari, in mun ɗauki tara taran cikin da wannan jubba ɗaya ɗayan mun cika, za mu samu shekara 1 dindi. Za mu ware muku shekara 900. Ba don ƙurewan karatu ba, muna zaune ana buga sai mun ware shekara 9 nan ta ina ta shigo. A shekaran wata, to kun ji da aka samu, in watan ka dunkule kwanakin guri ɗaya, to dole sai ya zama 309, saboda yi wata yana gaza, rana nasa kuma yana ƙaruwa. To babu wanda ya fi wani, kowanne daidai ne. Wannan ma kuma a sharhin in ya tayi yana kawowa, sai dai kai ka kasa kawo wannan lissafin. Yanzu dai mun ware muku shekara 8 ko? To guntu guntun za a ƙara ya kawo muku shekara 1 cikakke, shine salasa miyata sinina wa zidadu tis'a. To yi yasa kai malami kar ka yadda da lissafin ɗan boko. Ɗan boko da kake gani ana ce muku yanzu ɗan boko yau ya san baɗi, in baɗi Allah ya kai mu rana kaza za mu ɗau azumi, kuma baɗi wancan rana kaza za mu ɗau azumi. Wannan lissafin kalanda ne, Allah bai yarda da shi ba. In ko lissafi ne na Allah, ba wanda ya san ran da za a ɗau azumi sai ran da wata ya tsaya. Amma su ‘yan boko a lissafin su, to yanzu nan ma azumin baɗi akwai lokaci. In ba haka ba, kafin ku ɗau kama azumin za ku ji suna rana kaza ne, rana kaza ne, ai kalanda suke bi. Shi kalanda na rana an san lokacin, amma wannan wata tamun in an mata kalanda na musulunci, in dai na musulunci ne, duk shekara sai an canja. Kuma na musulunci ne, duk wata sai ka canja kalanda. Za ka yi na wannan watan, za ka canja na gaba. Wanda ka ce zai cikan sai ya yi nusan, wanda ka ce zai yi nusan ɗin sai ya cika. In ya ga dama masu nusan ɗin a jere, in ya ga dama cikakkun a jere, to ba zai yoyi mu a mana kalanda ba, sai dai mu saurari ikon Allah kur.
Gaskiya.
Amma yi bature nasa da kalanda yi ne wanda yake cewa 60 second make 1 minute, 60 minutes make 1 hours, 24 hours make 1 day, 7 day make 1 week. Haka ne ko?
365 day make one years. Din ka duba bayan littafin na exercise, to za a ga bature ya rubuta wannan. To shi yasa mu fa addini ba zai yoyi da ɗabi'a na bature ba. Kar ka yadda da cewa azumi sai an faɗa za ka ɗauka, ba wannan ba ne tsarin namu ɗin, sai dai sauraron ikon Allah. Amma ka ce rana kaza za a ɗau azumi, ko mutum ya ce ma baɗa lokaci kaza za mu ɗauka, ƙyale shi, ɓacacce ne. Lissafi ne higo na duniya, man lissafin Allah to gaibu ne kurin, sai dai a ga abu irin da Allah ya tsayar muka gani, to ran nan mu murna. Ku isu da irin wannan, dan nan gaba za a ɓata muku tunaninku da kalanda, wannan kalandan yi zai rusa tunaninku. To Allah ya gane da mu, sai mu je.
قل الله أعلم بما لبثوا.
Kaji Allah madaukakin sarki yake cewa wannan mutane ba wanda ya san zaman su, qur rabbi a'lamu bi iddati ma ya alamuhum, ba wanda ya san su illa qalilun, in ma akwai sai dan kadan. Qala Ibn Abbas, Abdullahi da Abbas ya ce ana min al-qalili, ni ina daga cikin kadan din. Shi kuma Abdullahi dan Abbas ya ce ni na daga kadan din, ba dan wani abu ne, ran da aka haife shi farkon yawun annabi ne fada bakinsa. Dama kafin a haife shi din, wato Allah cikin ikonsa akwai abin da ya faru dangane da wanda zai biyo bayansa. Menene ya faru ne dangane da mahaifiyarsa da kuma shi mahaifin nasa? Mahaifin ya je yaƙi, da ya dawo daga yaƙi kenan akwai yaron da aka bari mara lafiya yana nan a gida. Sai aka ce ina wane? Mijin ya tambaya, aka ce wane ai ya samu sauƙi, ya samu sauƙi, alhamdulillah. Ai tun da ya samu sauƙi shikenan kurin matar ta masa faran faran har ya samu yayi sadu da iyalansa, a hehi ya mutu ma. Bayan sun sadu kuma shikenan sai aka ce to ai Allah ne ba mu ajiya kuma ya karɓe, yanzu za ki gaya mun haka, ba za ki ce mun wane ya rasu ba kuma sai da na kusance ki, to zan kai ƙaran ki gurin annabi. Sai je gaya annabi, sai annabi ya ce kai haƙuri, wannan daren da ka sadu da ita a daren, to eh wannan dan Allah ya muku albarka a cikin sa. Shine da aka haife shi kuma ba a bari uwar ta sha yaya nono ba, yana ɗauka ya kawo gaban annabi ya ce to ga abin da aka samu. Annabi ya tauna dibino da yawunsa ya sa masa bakinsa, Allah ka sanar da shi alqur'ani, Allah ka sanar da shi ilimi, yayi addu'a, yayi addu'a, ya shafa kansa. To wannan annabi ya masa wannan addu'a ya ce ni na daga kaɗan ɗin, yana da hujja ne, in ba da haka ba ai ba zai ce yana da kaɗan ɗin ba, saboda sai da na rasulullah. To ran da Abdullahi ibn Abbas ɗan zai rasu ya bar duniya, ya rasu, abin da ya zo a cikin wato tarihi, sai ga wani tsuntsu ya zo yana kuka yana kuka, cirwe ya ga likafanin, aka yi yin duniya aka nemi tsuntsun aka rasa. Dole haka aka binne su. Da aka tambaye malamai aka ce ai ilimin nasa ne ya dawo ya shiga ya tafi da kayan sa lahira. To kaji da ilimin sa ya koma, ran da za a binne shi da ilimin ya shiga. To Abdullahi da Abbas ya ce ina da kaɗan, shi ne ya faɗi wannan bayanan da kowa da kowa ya ƙaru daga cikinsa.
قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي.
To ana To kaji a can baya ma na koma ko? To na ji, to Allah ya gane da mu. To yake cewa to sake jan aya wala bisu bi kafin.
قل الله أعلم بما لبثوا.
Wani ga ya musu Allah alama, amma dai Allah yi ne masani bima labisu da zaman da suka yi, mimman igtalahu bihi cikin sabanin da aka yi. Wa huwa ma taqaddama zikruhu ne abin da muka gabatar da ambatansa. Lahu gaibu samawati.
له غيب السماوات والأرض.
Allah yi ne ya san abin da ya buya a sammai wal ard da kasa, ilmuhu ilminsa, absir bihi.
أبصر به وأسمع.
Absir din wannan billahi hiya ai sigati ne na ta'ajibu na ban mamaki, Allah yana gani wa asma'u kuma yana sauraro. Bi da kazalika bi ma'ana ma absaru ai wa ma asma'u wa huma subina ala jihatil mujazi ne. Wal muradu anna la ta'ala la yughayyibu an basarihi wa sam'ihi shay'un, a ganinsa da jinsa babu abin da zai faku, kuma Allah ya san abin da ya buya. Kamar yadda aka zo da wani hadisi ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bai wa sahabbai labari ya ce akwai wani guri da Allah ya yi tanadi, girman gurin ya lanka duniya sau 30, girman gurin kuma halittu ne na Allah da Allah ya halicce su, ba su da aiki sai ibada, su ba su san ma a duniya za a saba wa Allah ba, ba san ma na saban Allah ba. Sabon annabi suna ji, sai sahabbai suka ce Rasulullahi, su wayannan mutane bani Adamu ne?
Suka ce to ai wayannan mutane, wayannan su ban san ma Allah ya halicci annabi Adamu ba ai. Sai suka ce to ya Rasulullahi, ya shedan ya bar wayannan? Aka ce to ai su ban san ma a duniya Allah ya yi shedan ba. Gurin ya lanka duniya sau 30 ana nan ibada ake, ba san da annabi Adamu ma a duniya ba, ba san ma akwai shedan ba, kuma ba san ma bawa zai saba wa Allah ba. To saboda haka mu ji tsoron Allah, yana daga abin da Allah ya buya, ba wai sai taurari ko falakai kadai ba, akwai abubuwa na uluhiya na ubangiji wanda shi kadai ya san kayansa. To saboda haka yana jin abin da bayansa suke, kuma yana sauraron abin da suke yi baki ɗaya.
ما لهم من دونه من ولي.
Malahum me ke gare su li'ali samawati wal ardi, ga mazawa samai daga sai min dunihi kuma bayan sa min waliyin ai majibanci nasira mai taimako. Wala yushriku
ولا يشرك في حكمه أحدا.
A cikin hukuncinsa ubangiji baya tarayya da kowa, li annahu gani an shariki, kuma sarki ne wanda ya wadata ga abokin tarayya.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
Watulu za mu karanta muku ma uya ilaika, abinda muka yi wahayi gare ka ya Rasulullahi, fi kitabin, daga littafin Alqur'ani, fi kitabi rabbika, daga littafin ubangijinka. An raba littafi ne ga ubangiji domin kaman ka ce baitullahi. La mubaddila li kalimati, ba wanda zai canja wannan kalma ta ubangiji. Walan tajida, kuma wa za ka samu ne min duniyi kuma bayan sa multa hada ai malja, wanda yake mabauda, wanda mutum zai je fake bayan Allah, babu wani mabauda.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Allah madaukakin sarki ya ce wasbir nafsaka, kai haƙuri ka zaunar da kanka, ai a bisa haka tsare ta, ma allazina, tare da wa'anda ya da'una rabbahum, suke bauta ubangijinsu, kai ma ka zauna tare da su. Al'amru lin nabi sallallahu alaihi wasallam, umarni ne aka yi ga annabi bi mura'ati fuqara'ul muslimina, da kiyaye talaka musulmai, wal julus ma'ahum, da zama tare da su. Wayya ablagu, ita ce kaiwa mataga min ayatul an'am, ga wancan aya na suratul an'am. Li'anna tilka, domin wannan inna ma hiya, inna ma cewa nuhiya biya an ɗara da an hana a kore su. Wa hadhi, wannan kuma amrun, umarni ne bi habas nafsi, mutum ya tsare kansa, ala julusi ma'ahum, ya zauna tare da su. Wa ka anna la yaqulu, kaman ubangiji yana cewa a habis nafsaka, ka tsare kanka, alama ya kurahu gairuka, ga abin da waninka yake ki, min rusasati siyabul fuqara'i, da riddigaggun tufafi na talakawa, wa ra'ihatihim, da waran talakawa, alkaryatu mummuna. Wala taltafitu, kada ka waiwaya, lijimalil agniya, ga kyan mawadata, wa husn siyabihim, da mummunan tufafinsu. Fa inna hasana zahiri, domin kyau a zahiri, ma al fasadil badi, tare da baɗanan ɓacece, gaira nafin, baya amfani ai. Qala shairu, ai ga mawaƙi ya faɗa: jamalul wajhi ma qabuhun nuhus ka gindili ala qabri majusi. Jamalul wajhi, a ce fuska yana da kyau, ma qubuhin nuhusi, amma zuciya ba ta da kyau. Ka gindili, ai kaman fitila ne ka je ka ɗaura ta ala kabarin majusi, a kabarin kafiri, ko da saman da haske ai cikin azaba ne ko? To ka ji yadda yake saman da haske amma cikin azaba ne. To saboda haka sai ku kula, shine Allah ya ce ka yi haƙuri ka zauna tare da wa'anda suke bauta a Allah. Kuma sai na Rasulullah yake mu ma ne yanzu haka. Kuma duk wanda zai riƙe wannan aya, in dai malami ne, to zai zama ba shi da aiki sai koyarwa. Amma ba wannan ba ne yake nan sai ka zo ka bar mutanen, yau kai ne umara, yau kai ne haji, baka zauna ka koyar da karatu ba. An kaga masu kuɗi sun zo ka zauna, in ba masu kuɗi ka tayi ka bar garin ku. To yi ma an bar wannan hanya. Saboda haka a kula, duk wanda ya ce Allah zai wa aiki, to fa dole sai ya bar ra'ayin kansa. Amma idan ba za ka yi wa Allah aiki ba, ra'ayin kanka kake wa aiki kenan, sai ka yi abin da ka dama, dan iko ake da kai. Akan wannan ayar ya zo a Ruhul Bayani, wani mutum ne ya zo, wani babban malami ne kuma wali ne, Maliku bin Dinari. Ai kuna da labarinsa, Maliku bin Dinari yana nan daga Tazkiratul Awliya, babban wali ne.
Maliku bunu dinari, abin da yasa aka ce wai ba babansa ne dinarin ba, shi malikun kogi ya higa, ya hau jirgin ruwa, ya an je tsakiyar kogi da ya ka ce ya kawo kuɗin jirgi, ya ce kai ya babu, ba kuɗin jirgin. Sai matukan jirgin suka ce to ai ka gane babu ko, suka ɗaga ya za su jefa ya, an yi niyya za a jefa ya kogi, duk kifin kogin suka fito fili, kowanne bakinsa ga dinari nan, ana a karɓi nawa, a karɓi nawa, kar a jefa shi. Kifi wajen 1000 suka fito da kuɗi a hannu, kowane kifi bakinsa yana cike da dinari. Duk Allah maliku karɓi nawa kar a jefa, sai maliku ya miƙa hannu sai karɓo dinari ɗaya ba matuƙa jirgin, sai kifin sun so koma cikin teku. Shikenan kuma mutanen jirgin suna lasan fuskansa, hannunsa, suna neman tabarraki. Daga nan sai aka ce to maliku bunu dinari, dan dinari, wai ba dinarin ne ya haife, kun ji dalili. To yi maliku bunu dinarin nan ne ya je wani birni, da ya je ga yara suna wasa, ya tadda wani yaro yana wasa, wani yayin yayi wasa, wani yayin yayi kuka. Ya ce ni ne wa yaron nan sallama ne ko kar ne wa yaron nan sallama? Ya ce to amma annabi yana cewa mu yi wa yara sallama, annabi ma yana wa yara sallama. Sai yaron ya ce sai maliku bin dinari ya ce assalamu alaikum. Ya ce amin wa alaikum salam ya maliku bin dinari. Ya ce amince Allah ya tabbata gare ka maliku dan dinari. Sai maliku ya ce man araba ka ismi, waye ya sanar da kai sunana? In ji yaron, in ji maliku bin dinari. Sai yaron ya ce i wanda ya sanar da ni sunanka, wanda ya umarce ka ka mana sallama ya sanar da ni sunanka. Daga nan sai ya ce da yaron me maraban hankali da sani? Ya ce hankali, me ma'anan hankali? Ma farko bainal aqali wan nafsu. Ya ce ma farko bainal aqali wan nafsu, me maraba tsakanin rai da hankali? Ya ce an nafsu, shi rai shine wanda ya ce kar ka mana sallama. Al'aqalu hankali kuma shine wanda ya ce ka mana sallama, shine hankalin. Wanda ya ce ka mana sallaman hankali ne, wanda ya hana ka yin sallama shine nafsu, ranka, zuciyarka. Sai ce da yaron to yaya kuma nake ganin ka wani yayin kana kuka, wani yayin kana dariya? Ya ce i, ya ce idan na tana da ramar ubangiji sai ne murmushi, in na tana da azaban ubangiji kuma sai ne kuka. Ya ce to yaro gani ne kai baka yi laifi ba. Ya ce kai ya ai ba ban yi laifin ba, ni abin da yake dora ni kuka nan, wata ran uwa ta ce na gan tana tuka tuwo, tana dafa tuwo, da farko ƙananan kirare take sawa, in ta sa kuma wutan ya kama sai ta sa manya manya. Na gani a lahira ma mu za a fara jefa, mun kama kai ka biyo bayan mu. Hima malikun ya fahe da kuka. A lahira na gani ne in na kama kai kuma za a sa ka daga baya. To daga nan ya kama yake yin kuka. To abin da ya zo a kan wannan ayar ake maganan nan. To ka gani yara ma ƙanana kenan, dole a zauna da su a ƙaru da su in dai bayi ne na Allah. To wanda me kake cewa? Na'am.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
To ka ji, ka zauna da kanka inda kaga mutanen da suke bauta Allah, kamar wannan karatun da muke yi, ka bare lokacinka ka zo ka ce da kai za a zauna a yi karatun. Daga yanzu zuwa awa 4 ko awa 6 muke yi? Shida ko? Ta awa 6 nan duk zaman da mutum zai yi lumfayinsa baya lissafi. Amma kuma kabar nan kuma awa 6 nan kuma ba wani ibada kake ba, to ai kuma mala'iku za su ci gaba da rubuta. Amma daga ka zo ana ambaton Allah ka zauna, lumfayin da kake ya extra ne, extra oxygen. Are you understand? Eh, za ka yi lumfashi empty kurin wanda ba a cikin lissafi a wannan lokaci. Amma kuma kamar nan kuma ka yi ga bala'i. To yi ne in ka zo bayan Allah suna aikin Allah, to kar ka sake ka zo na ayi da kai a lokacin ganima yake. Kuma da aikin ka mummuna ne Allah ya tayi sauƙi rama har da kai. Kuma in ba aikin ka mai kyau ne ma in ka je inda ake sabon Allah aka tayi sauƙi ukuba kuma har da kai. To Allah ya gaya sai na Rasulullah ka zauna. To ya sa annaba a ƙofar gidansa ma akwai zaure na talaka, duk wani talaka, duk wani miskini mai karaman ƙarfi in sun zo annabi zama yake da su. Babu wani mai kaka ai kaza kaza ne, sai ya faranta masa rai. Kai kuma ba ai abin da ya kani kaza, ya faranta musu rai. Kuma yayin da annabi yake zaune, in ka ji a cikin almajiran yana zaune da sahabbai, a fuskansa za ka gane, amma ba bambancin gurin zama ba. Sai da sahabban suka taru suka ce Rasulullahi in ba ko ya zo sai da tambaya fa, da Allah a cikin ku ina annabi yake ne? To amma kaga fuskan za ka gane, amma ba haka ba sai ka yi tambaya.
Sabon suka ce, ya Rasulullahi, mutane suna cewa ina kake, ana tambaya dan nan a dan yi ma wani shimfiɗa mana babba. Wannan an zo za mu gane annabi ya ƙi yarda, sai dai ƙasa aka tara. Aka ce to bari mu dan tara ma ƙasa, aka dan tara ƙasa, aka dan ɗora shimfiɗan sa na fata, aka ce zo na kai. Amma mutum ya zo sai ya taya wahala yana tambaya ina kake. To an zo shi ne wannan ayar yasa suna tare. In sun zauna a ƙasa, annabi shi ma a ƙasa yake ya zaune. Irin zaman da suka yi zai yi, irin cin tuwon da za su yi zai yi, in zai ci tuwo in cin tuwo ne na ba. Komai su iri ɗaya ne. To Allah ne ya gaya masa ya ce kai haƙuri ya Rasulullahi. Eh, wa an su zai ku yi huɗu ma allazina tare da wa'anda ya dauna rabban bil gada, wanda suna kiran ubangijinsu da safiya wala yi da marece bi ibada suna bauta masa, ba dan komai ba suke ba, yuriduna wajaha. Ai ta'ala la shay'a min arari dunya, kurin dan Allah kadai suka zauna, ba dan wani abu ne na lamari wanda yake na lamarin duniya ba. Umar fuqara su ne talaka, kai ma almajirin kana koyi da haka. Ko malami ne kai kaga wani tsoho mai ƙaramin ƙarfi, ka je kana taya shi zama in ba saban Allah ba ne. Eh, a ganka dai da alaman tawari, wani mai ƙaramin ƙarfi ya zo ya zauna ka zauna yadda mutanen ka suke ka zauna, amma kar a ganka daban kake mutanen daban suke. Kai ƙoƙari ka zauna da su, in ka zauna da su zaman nasu da kai da su ibada ne. Wala ta'du aynaka Allah ya
ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا.
kada idanunka ya ƙetara, shine ta kada ka juya ainaka idanunka anun gabanin su, ai abara bihi ma ka tsallake su, an sayi bihi ma ga wa'annan wanda aka sifata maka su. Turidu saboda nufin zinatul hayatid duniya, rayuwa wannan adance adance na rayuwar duniya. To kar mutum ya bar talakawa. Kowa zannan ma da kuke haka Allah yake so. A garin nan kake ka zauna, ba sai ka ce na je gari kaza a je Hadeja a gaya ciya mun zan zo in yi wa'azi, a je a gaya wani, duk ba haka ba ne. A zaunan dai a gurin da Allah ya ajiye ka ka zauna. Kar ka ce sai a ƙofar gidan wani zan je ne, sai a ƙofar gidan Alhaji wani. A zauna a inda kake. A nan an mana haka daga gaba gaba kuma Allah ga yau da gobe abin Allah ya ɗaukaka. Mai bakar na matafari sai da ya rumfa ya ce in je in yi wa'azi, ce ba inda muke zuwa da hida alai da wani kira su nan da na fara buɗe da kai kula kamar duk da kuka suka tashi. Hakimi na kire ka san sai da aka gama rumfan aka zo ga maka ce in je can yi karatu, ce ba ma yin haka. A nan muke zaune, a nan garin namu ma sarkinmu yana da rai ya ce ai abin da ya sa ba ma zuwa, da a nan tsakiyar gari kake karatun da za mu je, amma dan a nan ne da can ne za ka yi, nan ma muka ƙi zuwa. Ta ga nan dai kuma Allah ya dasa kayansa, amma da za ka je nan ka je nan kuma ai ko ina sai ya waɗe. Karatu ba ruwanka, kar ka ce wai sai na wane ya sani. In a masallaci ne gurin a yi a masallaci, idan ba masallaci ba ne karkare na ƙofar gidanka ka zauna. Kuma za ka yi ɗin duk wanda ya zo ka yaba masa, kar ka nemi kuma wanda bai zo ba, don wanda kake nema duk abin da ka nema sai ya dame ka. Amma abin da Allah ya kama zai zama ma alkhairi. Wanda ya zo mutum ɗaya ne biyu, to in dai Allah kuka sa gaba ku uku ne a zahiri, amma akwai mala'ika 70,000 suna gurin. To ka ji yadda lamarin aikin Allah yi. Amma ka ce sai na yi kaza, sai jama'a sun sani, a ji a gayyaci mutanen gare kaza ku zo, to gayyan tunda ba na Allah ba ne za ta ware. Amma Allah ne ya gayyato kayansa, kyalehi Allah wanda kake so ya zo mu zauna, wanda kake so a bayan ka kira wai ya zo mu zauna, bar wa Allah kurin. Kar ka yi ka nemi komai, to Allah zai dasa kayansa. To haka ake so. So da yawa ma kuma wasu sun tashi sai su ga sun raina mutanen da suke tare da su, kuma sai sun duba wasu manyan mutane. Ko sannan ayyam ɗin nan ma mutane suna haka, amma raya fa amma a nan ba a yi. Sai an duba ƙofar gidan mai kuɗi sai a zo a ce ranka dai akwai mai ma sallah ne. Amma ta yi gwanan dinga yin ayyam, ai wane gwanin kira'a ne ya iya. An sai to kaga ka ce haka, to ai kuma kaga ba daraja. Yi mana abin da ana sarrafa liman, in kai kuma gobe sai ya kira ka ce kuma jiyan manta ne ban ma yi sani ba, ga dan wannan. Eh, kuma ga wannan a ƙara, amma yau din da Allah ka yi shaf shaf dan an jima zan yi tafiya zuwa Abuja, kar a daɗe. To ya ka gani, kaga an juya ka dole, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, Allahu akbar, Allahu akbar. Ranka dai yaya, ai bi kai, ranka dai bi ma fa an ce ta isa, kaji ai yau nan ba sai an yi goma ba, bi ma ta isa. Yana gama ta fito duk irin wannan ayan nan yana ƙarƙashin nan. Ku kiyaye kanku, ɗan da kake zaune a gun sai ku yi haƙuri da wanda Allah ya baka su ne mutanenka. Duk wanda ka zauna Allah ya baka su, karɓe su hannu biyu, kar ka yi harin wasu mutane wanda ba sa tare da kai. Duk wanda ya kawo ya zama naka. In kaga talaka ne suka zo gunka kace Allah na gode maka. Idan Allah ya kama wasu mutane masu wauta da jahilci, kai addu'a Allah ya shirye su. Idan Allah ya kama mutane baka samu wanda kake zuwa ka so wani mai kuɗi ya zo ya ji karatunka ko a wani guri, a'a ƙyale da Allah yake kawo ya fi ka sani, wanda suka zan ka riƙe su hannu biyu.
To shine Allah yake gaya mana wannan ayar da wancan take na yanzu da ku suke, kar ku zama masu buri. Da mutum ɗaya da mutum dubu wanda ba su yi imani ba, ɗaya mai imanin yafi. In kana karatu so kake ba karatun mutum ɗaya ya ɗauka ya hiriya, to ka tara dubu ba su amfana ba, ko mutum uku sun zo biyu sun amfana, to kaga hukun ya fi dubun. To yi ne abin da Allah yake nufi. Malamai sai ku yi a hankali, duk abin da mutum zai yi ka tsaya inda Allah ya sanar da kai, duk yadda kake akwai wanda ya yarda da kai. Kun wani in ma duniyar nan za a baka ilimin duniyar nan, hitin da ya ƙi ka fa ba zai yarda da kai ba. To shine Allah ya ce da sai na Rasulullahi ka daina daga idananka anhum, ka ƙetare su, turiduna zinatul hayati dunya wala tudin.
ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه.
Wala tudi, ka daina biyawa man aghfalna wanda suka rabkana an zikirna gabaran qalbahu zuciyansa, an zikirna gabaran ambatan mu yine alqur'ani. Wa huwa yine uwailatu bin hinis bin hasani wa sahabahu da mutanansa, wata ba hawa wanda suke biya wasan zuciyarsu fi hirga cikin tara Allah da wani. Wa kana amruhu, domin lamarinsa
وكان أمره فرطا.
Kuma lamarin su hurda ya zamanto israfan barna ne ba gyara ba.
وقل الحق من ربكم.
In qul ga ya musu lahu da su ya rasulullahi wala sahabi da jama'a hadal alqur'ani, kun ga wannan alqur'ani to alhaqu gaskiya ce min rabbikum agun mahalicinku.
فمن شاء فليؤمن.
Faman sha'a, duk wanda ya zo falyumin yayi imani da alqur'ani.
ومن شاء فليكفر.
To man sha'a bale ka wurin tahdidi tsoratarwa ne. Wanda ya so yayi imani, wanda ya so ya kafirce, to amma fa ba a so ka kafirce din ba. An so dai kurin kai imani. Inna a'tadna.
إنا أعتدنا للظالمين نارا.
Allah ya ce inna mu a'tadna, mun yi tanadi alkafirin kafiri naran wuta.
أحاط بهم سرادقها.
A haɗa bihim, Allah ya ce za ta kewaye da su. Siradiquwa ai ma haɗa biha na abin da za ta kewaya su. Malamai suna cewa su ba ta wuta. Au saradiqun ɗin nan kinaya ne ane suri ga ƙaho, wa huwa narun na wuta aidan. Lama ware da ya zo anna araruha faɗin ƙasar min rusasi na tagulla ne, wahidanuha katangan min nuhasin na narkakken dalma ne, wa saƙawa rufin wutan min kibriti na kibriti ne, wa wuquduha abun rurawar annasu mutane ne, wal ijaratu da marmara. Fa iza auqada fiha naru, yayin da aka rura wuta, sara kullun nar duk su zama wuta. A janar Allahu mina, Allah ya tsare mu da yabi minni wa karamihi. Kuna ganewa ko? Shi wutan jahannama ɗin ku gane gidan idan mutum ya higa, wato a kewaye yake, faɗin filin wutan na tagulla ne, katangan da ya kewaye na wutan na aluminium ne, rubin na kibiritil ahamar ne, da mutane da dutse yake izawa. Idan wutan ya kai wuta, rubin ma wuta yake zama, bangon ma wuta yake zama. To kaji matsalar kenan. Shine wai ne yake cewa Qur'ani sai yake cewa me kake cewa ayar?
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا.
A haɗa bihim ɗin ne.
أحاط بهم سرادقها.
To siradu ɗin katanga ne. Eh, an kewaye ta, ita wutan yadda take haka, nan da aluminium aka yi, nan da rubin da kibritul ahmar aka yi shi, sannan kuma ƙasar shi kuma nuhasi na tagulla ne. Mutane su ne kirare da itatuwa da duwar watsu. To idan wutan ya kai wuta, shi rubin ma sai ya juye ya zama wutan, katangan ma juyewa yake ya zama wutan, filin ma wuta. To ina matsira? To da malamin ya faɗa haka ya ce ajjaran na wallahu kar al yake cewa Allah ya tsere da mu ga wannan. Saboda ko karatu ne mutum zai yi, yayi gwargwadon iya ƙoƙarin ka zaka zuba, kar ka yi dan mutane su ji daɗi, ba ruwanka, kurin ka yi dan Allah. To ga nan kana cewa a guji wutan, amma ana karatu ana dariya ana wani menene, ko dan rai mutane ya daɗi, ba haka ba ne. Qur'ani lamarin ya fice da duk yadda mutum yake tunani. Kurin za ka yi, ka yi dan Allah sak, ka je kai ma ka yi ga rahamar Ubangiji. Wa in yastagisu,
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه.
Wa in yastagisu, idan ‘yan wuta sun nemi a cece su, Yuga su za a cece su bima'in da ruwa kalmuhul, kai ka ce narkakken dalma ne, ka akar zai kamar narkakken man zaitun ne. To abin da ya za Allah ya kawo haka, amma wai ba daidai yake da narkakken man ba, kafi ne na tashabihi, kamar mai ne narkakken dalma haka wutan yake. To amma ba narkakken dalma mana ya bi dalman zafi. Abin da ya za a kawo dalma ba dan wani abu ba, yi dalman a nan duniya ya fi komai zafi ai. Idan irin masu liƙe kwanan nan sun zo muku, ba ko wani famfo suna hura ba, hu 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 wannan suna yi, to ya fi wuta zafi. Wannan da kaga yana narke ƙarfe, in kana so ka gwada shi, idan yatsan mutum ya ɗora hakan, kai haka ka ɗauka ka ɗauka ka ɗora, to farkon abin da za a gani ƙayinka nan za a ga yana hayaƙi. Wannan fatan ba san inda ya tafi ba, ka ji matsalar shi. Amma duk wani abu zai ƙona ka, in dai ba wutan dalman ba ne, ka ɗora hannunka cu zai yi, za a ga hannunka yana mai. To yi wannan babu, daga hannu ya taɓa wannan dalman an ɗauke, to wannan fatar da wannan farcen duk ba za a same su ba, sai dai ka ji hayaƙi. In ka duba a he ya gama da nan, wannan ƙayin ya tarar na jikin yatsanka yake ƙonawa. To Allah ya ce wannan ruwan kaman wannan yake, amma ya hu wannan. To ka ji kenan, nan na duniya ma kenan. Imana wata ran ana yi aya nan magani maka ce da wannan mai ce me wannan din, ya ce yanzu wannan aka sa hannu ya ce amala aka sa hannu ba magana ai. Ya ce ana sa hannu billahi lazi, ya ce sai dai ƙahi kurin kaga yana hayaƙi ne. To ka ji dalili yadda aka faɗa aka, to shine aka ce ruwan kamar na keken dalma, kaga da zaitin yayi wulwuju, idan an fusko da fuska haka za a ya daga tiririn wannan ruwan ya dohi fuska, fuska yankewa yake hub sai ya faɗa ciki. Min har riga za mu idan quriba ilaiha, daga ya zo kusa ya shiwi babu fuskan ya ƙone, ya zagon ya zuwa cikin ƙwaryan bisa tur. Allah ya ce al-sharabu huwa, a ce shine abin sha. Wa sa'at tamunana Tamunana annar, a ce wuta murtabaka, wai an samu dacewa, babu wani dacewa ga wuta.
وساءت مرتفقا.
Tamyizi ne na manqulun wanda aka ciro ya anal fa'ili ga mai aiki, ai kabuwa ya munana. Murtabaka ha, a ce an samu dacewa. Wa huwa muqabil li qawlihi ne daura da fadansa al'ati wanda za mu zo da ita fil jannati, a cikin aljanna da za a ce wa husnat, madalla a ce mutum ya samu dacewa, aljanna ita ce makoma.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Illal Allah madaukakin sarki yake ba mu labari, sai dai me kake cewa innal ladzina kun
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
To mai sharhin ne gaya mana ya ce illa idan ba haka ba fayi irtifaqu fin nar, wanne dacewa ne za a samu da wuta? Ba wani dacewa, dacewa ma ba dacewa bace. Amma dai abin da yasa aka ce dacewa, to ko gida ka sa ka ga katanga ga rufi ga gun zama, to ai kaga an girmama ka. To amma dai abin da hima nan din da zai kare ka wutan zai zama shi rufin da zai ma maganin an ce wuta ne, kuma inda kake zaunan ma wutan zai zama, to ina wani jin daɗi? Kaga ɗaki ma kurin dai an gama cika ma azaba ne, amma ba an yi ɗakin ne don ya amfane ka ba. Kai agunka da wannan ɗakin ma gwara ba ɗakin. Sannan kuma ɗan wuta yana da abinci, zaƙumiya, yana da ruwan hiya gahi nan. To amma da abincin da ruwan yan abin da sun fi wutan zafi, to kaga ba wani dacewa. Da wannan abincin gwara a zauna da yunwa, da wannan ruwan gwara a zauna da yunwa. To yi ne mai sharhin sai ya ce fa ayu irtifaqu fil nar, wani irin dacewa za a samu a gidan wuta? Innal ladzina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
To Allah ya ce sai dai illal ladzina amanu, sai dai yadda suka yi imani wa amilu salihati, suka yi ayyuka managarta. To idan ka yi imani ka yi aiki mai kyau, Allah ya ce wannan kaiwa Allah godiya. Inna la nuri'u ajra man ahsana amalan, duk wanda yake kyakkyawan aiki Allah ya ce ba za mu tozatar da ladansa ba. Aljumlatul kabar innal ladhina din wa ma fiya iqama ne an tsaye da zahiri maqamal mulmaru a gurin lamiri, wal ma'ana ma'ana da yadda za a ce innal ladhina inna la nuri'u ajrahum, inna la nuri'u ajrahum, sai Allah ya ce inna la nuri'u ajra man ahsana amala. To kaga a nan an tsaye da zahiri a matsayin lamiri, an tsaye da zahiri maimako a ce inna la nuri'u ajrahum, to za ka ce ajra man ahsana amala. To kaga zahirin ne ya koma lamiri.
Wannan jumla kenan, ay nusibahum, za mu musu sakayya bi ma tara mana huda, duk abin da mutum ya taro, duk abin da kai na lada a lahira sai ka gani. Babu wani abu da za ka yi Allah ya bar ma babu shi. Kuma adalci irin na Allah, har ma kafiri, dan yau kafiri yayi aikin lada, yau zai mutu, kuma yau yayi aikin ladan, to maza sai a gaya mala'ikar da zai zare ran sai ya ce ya zare ran a hankali, saboda yayi kyauta yayi alkhairi. To zare wanda muka yi hankali mun cika masa abin da yayi kenan, kuma daga nan sai mu ji daɗin sa ya wuta. To yi kan mumini idan ya bi Allah, duk abin da kai Allah zai saka ma. Don wani ya je lahira sai a ɗauki a daka guda a nuna masa, kamar yadda ya zo cikin Tambayul Gabili na, sai Allah ya ce masa, ka san a dakan nan? Ka ce a ban sani ba. Sai ce to in baka sani ba, wannan addu'a ne na rana kaza da rana kaza da ka roƙe ni a duniya, ka gan su, a to na je yi ne a nan dan na cika ma ladan ka yi ga aljanna. A dalilin wannan addu'o'in da kai kuma shikenan sai Allah ya cika ma mizani sai ka yi ga aljanna. To saboda haka in bawa kana bautawa Allah, kar ka ce wai abu kaza da kai ko za a manta da shi ko Allah ba zai saka ma ba. In dai na lada ne na ƙwayan zarra sai ka gani, amma na zunubi in ka tuba ana yafe shi, ka tuba ana yafe shi, amma na lada ka yi wa Allah, Allah ba zai bari ba sai ya ma kyakkyawan sakamako. To saboda haka aiki na Allah ba irin na mutum ba ne, dan sau da yawa a nan duniya an ɗauke ka aiki sai ya je wata uku ma ba a biya ka ba. To in kaga an ma jinkiri a nan, to a duniya ne Allah ya ajiye ma, a lahira yana so abin ya amfane ka. Kuna fahimta ko? To yi ne fassarar da Allah ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati, sai dai wanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, to inna mu la nuri'u, ba za mu tozartar da ajara ladan man ahsana amala, wanda yake kyakkyawan aiki ba. Ga Asiya tana ƙarƙashin Fir'auna, amma duk kafircin Fir'auna bai shafe ta ba, sai da ta yi ga aljanna tun tana duniya. To haka lamarin yake, in ka ba Allah a kowane hali, laifin wani ba zai shafi na wani ba, in kuma wani ya shafi na wani, to kai ka biye wani, amma ba haka ba Allah a lahira zai ma kyakkyawan sakamako. To za mu tsaya ne a jannatu, ko akwai aya ɗaya da ta rage?
A nan ne fannin sunna.